Kaki. Kawai na wani a taimun gafara sa ban ga ƙaho ba. Ba wani wanda ya isa ya buɗe ido. Nobody people can buɗe mun ido. Ni na gaji da gafara sa ban ga ƙaho ba. Kuma za a wannan dai a zo a yi abin da za a yi, ba za a wannan ɗina ba. An ce za a kawo kuɗin nan tun ran farko. Garan ma kwana nawa aka kata ta ƙare. Za a zo a rena mun hankali a mayar da ni ɗan ƙauye. Kina ina ne zaki wani shiga ciki ki wani kundume. Allah. Kina ina ne wani shiga ɗaki kin wani.
Wai ni mai gida, me aka yi maka ne? Tun ɗazu sai faɗa kake yi. Me aka yi maka?
Faɗan nake so in yi. Ai abin da za a yi a kaina. Duk abin da kika ga dama ki. In ke kike aure na, ba ni nake auren ki ba. Saboda an rena mutane hankali, an rena mun wayo, an mayar da ni ba gidaje dan ƙauye, an ce za a kawo kuɗin nan har yau.
Mai gida, ka yi haƙuri. Tunda sun ce za su kawo kuɗin nan, ai za su kawo ko?
An ƙi haƙura.
Za a kawo, gajen haƙuri ne da kai, za a kawo. Tunda sun ce za su kawo, za su kawo.
Ke ni fa baki ji. Baki ji ma kan na ma gaji da zama da ke. Dan haka ma na sake ki saki ɗaya, biyu, uku.
Subhanallah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wanda irin tafka tafka ce haka ta rahin hankali?
To ina ruwanka? Gidanka kona an sake ki. Na sake ta saki ɗaya, biyu, uku. Ni na auro ta, ni na nemo kuɗi na je na auro ta, ba kai ka auro mun ba, ba yanda za ka yi da ni. Matarka ko matata, iyalinka ko iyali na. Banda tsugudidi da munafunci, me i kawo ka sha'anin ma'aurata? Na sake ta, duk abin da za ka yi ka zo ka yi.
Ke, ki haƙuri ki ƙyale shi.
An ba za ta haƙuran ba. In kin haƙura, Allah ya tsine miki albarka.
A ke baka da hankali wallahi.
Kai ne ba matarka ce?
Kai, Allah ba ka mun duka bi ba.
Allah.
Allah ba za ka yi mun duka bi ka zo ka saki mata ta kuma saboda ba dan mutunci ne kai ba ka zo ba za a gama ka ji ba.
Ka biyo ni har gida ka ketan haddi kuma ka mare ni.
An keta ma haddin.
Ka biyo ni har gida, ni za ka nuna tsohon ɗan daba ne kai.
Haddin banza irin.
Ka kawo kuma kai aure.
Wannan anya ba da fulaya gidan ba. Kuma wallahi zan ɗau mataki akai. Ni na san duk inda zan ma hauka. Allah baka san Hitler mayakin nan ba. Za ka ga hauka. Kai in ba ga kuɗi ba ni zan ga kuɗi da ido. Kuma ni na gama zuwa na aure zan sa gidan na hauka.
Wanda ni gida jallar rabbana gunda nake nuna.
Kai tage. Wannan mota suna taka mana. Kullun kana gareji? Ni wallahi na fara gajiyar wannan mota.
Okasha kenan. Ka san ita rayuwa lissafi ce. Kuma yanzu dole rayuwa sai ana mata economic ta bature. Sai kana mammatsi abubuwa saboda ina karɓar kiɗa wallahi.
Amma dai kai ka gode wa Allah.
Ya alhamdulillah.
Wayan tambaye ka mana. Wai matar ka ba ta ce gidan Alhaji Nura Maraɗi ba?
Ita ce, matata ce.
Kuma kake cewa rayuwa sai a hankali?
A to ya zan.
Shekaran jiya fa daga an doke ta a mota fa. Wata zungureriya sabuwa. Ka dinga ɗauko ta kana huta ma rayuwanka mana. Sai ka hauta.
Ita matata?
A matarka ce fa.
A ina ka ganta, ina ka?
A nan gidan Alhaji wajen 'yan babura. Wannan dogon benen?
Nan gidan nan, yalan gidan nan?
Kware kuwa.
Inda masu ataɓa suke faka.
Kware kuwa.
Haka ne. Haka ne.
Ka ɗauko ta ka huta ma rayuwanka. Alhaji a tage motan fa.
Zan dawo, zan zo zan karɓa. Eh, zan zo zan